Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ina muku fatan alkhairi. Sunana Auwal Rabi'u Auwal, wanda aka fi sani da Karat. Shin ko ka san shan ruwa mai ɗan sanyi kafin ka ci komai yana ƙara ƙarfin aikin jiki da kaso 50? Shin ko ka san ƙwaƙwalwa ta fi aiki da daddare? Ya kamata ka samu isasshen bacci? Shin ko ka san cin ayaba guda biyu kafin ka fita motsa jiki zai baka isasshen karsashin yin motsi na tsawon awa 2? Shin ko ka san idan ka danne harshenka a kan leɓenka na ƙasa yana hana yin atishawa? Shin ko ka san idan kana jin barci, to kawai ka riƙe numfashinka tsawon inda za ka iya sai ka saki, za ka daina jin barcin? Shin ko ka san cewa idan ka yi karatu kafin ka kwanta shi za ka fara tunawa da safe idan ka tashi? Idan ka saka hannunka a cikin ruwan ƙanƙara kana motsa shi, yana rage ciwon kan ɓangare ɗaya. Shin ko ka san idan ka kasa daina dariya, to kawai ka mintsini kanka, za ka ji ka daina? Shin ko ka san idan ka ajiye albasa kusa da kai idan za ka kwanta yana rage mura mai yoyo? Idan maƙogwaronka yana maƙaƙi, kawai ka murza kunnenka. Idan kana kwance a kan gado sannan hallau kana jin jiri, to ka sauke ƙafa ɗaya ƙasa, zai taimaka wa ƙwaƙwalwa wajen lissafa yanayinka, za ka daina da izinin Allah. Shin ko ka san idan kana ciwon haƙori, ka samu ƙanƙara ka dinga murzawa tsakanin babban ɗan yatsanka da manuniya, zai rage raɗaɗin da kaso 50? Har kullum naku Karat. Idan ka ji saƙon nan, ka tura wa wani saboda shi ma ya sani. Allah ya ba mu lafiya gaba ɗaya.